Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske a wato gasar cin kofin UEFA Nations League. Dan a nan kam an yi ba ta kashi, jerin manyan ƙungiyoyin ƙasashe sun taka rawar gani a wannan gasa, kuma an yi ba ta kashi ƙwarai da kyau da gaske a waɗannan wasanni tare da yin kare jini biri jini. Malam, sakamakon wasannin kawai idan ka gani kasancewar babu wasa a lamarin ko na minti guda, dan haka dole ne mu dubi bayanai da suke fitowa daga wannan gasa ko shakka babu mu ga shin menene abin da ya faru daga wannan gasa ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya, karawar ƙasar Sifaniya da ƙasar Netherlands, Portugal da ƙasar Denmark, yayin da ƙungiyar ƙwallon ta wato ƙasar Faransa ita ma ta dawo ta samu nasarar doke Croatia bayan an doke ta a wasan farko da ci 2-0. Ƙasar Jamus ta jazaranta ta kai kanta matakin da take buƙata, kuma gashi yanzu ta tsinci kanta a wasan dab da na kwance wasan kusa da na ƙarshe semi final a wannan gasa na cin kofin UEFA Nations League. Dole mu dubi bayanai daga wannan gasa insha Allah mu ga shin wata waina aka toya, kuma menene abin da muke tsammani a wasan kusa da na ƙarshen. Dan yanzu fa da alama jerin manyan ƙungiyoyin ƙasashe suna ɗaukan wannan gasa da ɗumi ko shakka babu, dan haka dole mu dubi bayanai daga wannan gasa mu ga abubuwan da suka faru ƙwarai da gaske. Bayan nan za mu tsallake waɗannan bayanai mu dubi rahotanni da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban na jerin ƙungiyoyi. Dan ba muna ɗauke da cikakken bayani dangane da shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na tunkarar sabuwar kakan wasa. Ka sani sun riga sun fara kashe kuɗi a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, don haka akwai ƙarin bayani ƙwarai da gaske dangane da shirye-shiryen nasu ko shakka babu. A birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United shirye-shirye ne kawai suka kankama a daidai lokacin da ƙungiyar ta Manchester United ita ma ta sanya farashi kan ɗaya daga cikin 'yan wasanta da suke wato taka leda a matsayin aro a ɗaya daga cikin manyan jerin ƙungiyoyi wanda suka yi adabu da ƙungiyar. Zaka ji wani ɗan wasa ne wannan. Zaka ji cikakken bayani kan farashin da aka sanya ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni. Daga nan ko muna ɗauke da bayani a cikin sansanin Real Madrid, bayani kan raunin ɗan wasa Federico Valverde. An samu damuwa na ga maka. Federico Valverde ya samu damuwa ƙwarai da gaske a karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da wato ƙungiyar kwanci a karawarsa da wato ƙungiyarsa ta ƙasar Uruguay a hutun wasannin na ƙasashe. Za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Kafin kuma mu tsallake waɗannan bayanai gaba ɗaya, mu dubi bayanai da muke ɗauke da su daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dan akwai bayanai gari guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Raunin Pau Cubarsi a cikin sansanin ƙungiyar, yunkurin su na tunkaran sabuwar kakan wasa. Shin menene bayani kan yunkurin Barcelona na cefano sabon dan wasan biyu da wato dan wasan da ke buga gurbin lamba biyu? Zaka ji bayani ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Daga nan ko muna ɗauke da bayani a cikin sansanin Arsenal kan makomar Bruno Guimaraes a daidai wannan gabar, da kuma 'yan takaitattun bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Nan ma dai shirin ta ita ma na tunkaran kasuwar musanyar ɗan wasa, wa da wane ne take yunkurin cefanwa kuma du bayan ta sallamar da wato ɗan wasan ta, ko ce bayan ta cefano wasu 'yan wasa kuma du a kasuwar ta musanyar 'yan wasa tun kafin a zo ta a daidai wannan gabar. Ka sani sun riga sun cefani Giovanni Kenda na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon tare da wato menene sunansa Essugo, duka na ƙungiyar ta Sporting Lisbon a daidai wannan lokaci. Dario Essugo. Za mu dubi bayanai da muke ɗauke da su daga cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea ita ma a daidai wannan lokaci. Duka dai za mu ɗauki su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware zare da abawa tare da duba na tsanaki kan dukkan waɗannan bayanai idan ka kasance tare da ni. Faifan bidiyo bai zuba ko ba abin da ya faru, lafiya ta kalau. Yawa hutun ma na ɗauki hutun dole ne ga muku. Na yi faifan bidiyo kawai ban saka shi ba ne saboda ban zauna na kammala shirya shi ba, abin da ya faru kenan. Bacci ne kawai ya kama ni in ga maka. Na zauna ma na fara aikin, wallahi kawai sai na tashi na kace kai abin ba zai yi ba, kawai na dukufa. Ni dai na tashi na ga ƙarfe 12 na rana ne kawai saura minti 10 ne ko ƙarfe 1 saura 10, na ce a to shikenan yanzu ka magana riga da ya kare, aikin gama ya gama. To amma dai duk da haka za mu ka ne ƙwarai da gaske a wannan matakin tare da biyan bashi ko shakka ba. Amma kafin sannan dole mu gode wa Nura Wailara na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Shi ma ya ce babu wasa a lamarinsa ko na minti guda. Na ga maka ya turo sako mai nauyi, ya ce ba nawa ba ne, ba na shafin kurra ba ne, wannan na mahaifiyata ne. Nace to Nura Wailara, Allah ya saka da alheri, muna godiya 100% ƙwarai da gaske a wannan mataki ko shakka babu. Shine kadai abin da zan ce. Yawa dan ban isa bani da kalaman da zan iya muku godiya a wannan mataki ko shakka babu. Sosai ma kuwa. Yawa Nura Wailara muna godiya 100% kamar yadda Alhaji Husaini na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ma saƙon sa ya zo, dukkan Allah da zan kai sakonnin ku nan ba da jima ba. Yawa dare ɗaya zan ba kawai sai dai ku lalibe ni ku rasa, sai a ce muku ai ina Bauchi. Sosai ma kuwa duk sakonnin ku za su isa a matakin da ya kamata a daidai wannan gabar insha Allah.
Nan ba da jima ba. Muna godiya 100% a wannan mataki ƙwarai da gaske. To, mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar daga gasar cin kofin UEFA Nations League. Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, sakonka na data ya zo, muna godiya ko shakka babu 100% makwa. Duk da fa an yi gwagwarmaya a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya, amma duk da haka ya ce babu ruwansa, dole ne sako shiga. Ya gama yi mana ada a ƙasar Portugal, ina gama sai muka shammace shi kai, amma an yi ba ta kashi a wannan gasa na cin kofin Nations League, ina gaya maka. Kai malam, ka kalli sakamakon wasannin fa. Ƙasar Faransa sun tashi 2-2 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Croatia jimillan ƙwallaye. Kaga ƙasar Faransa ta warware ƙwallayen, an tashi 2-0 kenan a wannan karawa. To, ƙasar Portugal wasan ta sakamakon wasan ma a wannan daren na ga maka an tashi ne 5-3. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ta zira 5, ƙasar wato Denmark ta zira 3, kuma jimilla ana maganin ƙwallo 5-4 kenan. Ka ji ba ruwan ƙwallaye gabas da yamma, kudu da arewa. Ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands su ma sun ƙi sakura. Na ga maka martani kawai aka dinga mayarwa ana ba da shi a cikin wasan, a ƙarshe har sai da aka yi bugun da kasi mai tsaron gida aka kuma sulhunta. A gefe guda ita ma ƙasar Jamus, na ga maka an ɗaura wuta a wannan kara nasu ma, dan an kai matakin da sai da aka yi 3-3. Jimilla an tashi 5-4 kenan a wato kwallaye idan ka duba lissafin. Kai ka san an yi ba ta kashi a wannan gasa na cin kofin UEFA Nations League, amma daga jin sunayen jerin ƙungiyoyi ka san cewar ba wasa ne za a buga ba na wasa ƙwarai da gaske. Sa jiki za a buga ƙwallo, kuma shine abin da waɗannan jerin manyan ƙungiyoyi da jerin 'yan wasa suka yi a wannan karawa. Alhaji Aliyu Salamu Hutu yana nan ya buga mana adawa ƙasar Portugal, nace masa zai ɓata lokacin sa ne. Tunda tun a farkon wannan wasan Cristiano Ronaldo ma ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron gida. Duk jawabin da ya zauna ya nace gaskiya an samu damuwa, oga ya barar da bugun da kai sai mai tsaron gida. Nace to yanzu ne lokaci da ya kamata jerin yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal su tashi su taka rawar gani su kuma ceci Cristiano Ronaldo da wannan kuskure da ya tafka na barin bugun da kai sai mai tsaron gida. Ban taba ganin Ronaldo ya buga bugun da kai sai mai tsaron gida mai muni irin wannan ba. Magana ta gaskiya. Shekaransa nawa yana ƙwallo? Sama da 20, amma wannan shine bugun da kai sai mai tsaron gida mafi muni da ya taɓa buga a tarihinsa na murzali da ƙwarai da gaske. A lokaci mai muhimmanci fa, nace dai shekara ba kwana ba gaskiya. Shekara kwana ka ake cewa ko shekara kwana, shekaru ba wasa ba ne, shekaru ba lambobi ba ne mutumina. Shekaru suna magana a jikin mutane ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Shine abin da yake faruwa da Cristiano Ronaldo a halin yanzu. Amma Trincao da ya shigo daga benci na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ya zo aikin ceto, ya ceci Cristiano da ƙungiyar ta ƙasar Portugal gabaki ɗaya. Duk da tun kafin fitar Ronaldo ya warware ƙwallo ɗaya shi ma ya zira ta, kuma ya tabbata cewa Ronaldo ya zira ƙwallo 929 yanzu a tarihinsa na murzalida. Kuma dai gaskiya sun burge ni dan sun yi yaƙi tun daga farkon wannan wasan har ƙarshen sa. Kuma Trincao ya bayyana cewa Ronaldo shine mutumin da ya ba su ƙwarin gwiwa a wannan kara ƙwarai da gaske. Kuma shine ma ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye a wannan gasa na cin kofin UEFA Nations League gabaki ɗaya. In ga ma gaskiya ƙasar Portugal akwai sauran rikici a gaban su. 'Yan wasan bayan nan Allah a da Pepe kawai a bashi haƙuri, a ce masa jingine takalman nan da yayi ya fito ya ce kuskure ne kawai dawo. Dan in ba haka ba ɓangaren 'yan wasan su na baya malam kai da sauƙi. Ruben Dias, ka kalli shirman da yake buga a wannan wasan ba, ka kalli shirman da Ruben Dias shi kaɗai ma yana ba da kyautan ƙwallo, billahi lazi. Shi kaɗai ba da kyautan ƙwallo aka ci aka zira. Kai nan ba Man City ba ne ba, ba shirme muke ba. Kofi muke so mu ci, dalala nabi. Haba. Wannan Dias din kawai sai a hankali. Na ga maka 'yan wasan Nuno Mendes fa duk ƙwallon da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar ko ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG babu ita a wannan kara, ina ga maka. Abin ya bani haushi. Ina kallon wasan kamar in tashi in rusa ihu. Yawwa, ni na ga nace babarin irin ta Aliyu Salim, Alhaji Aliyu Salim huta da shi da manya. Manya kafa talabijin kusan guda uku a gaban sa shi kadai yana kallon wasanni. Shi ma Alhaji Aliyu Salim huta ya kunna waya, ya kunna talabijin, ya kunna waya. Ni ma sai na buga na kawai. Na koma kallon wasu wasanni shikenan. Hankali na a kwance. Amma Portugal suna warware ƙwallon, abin yana min daɗi a raina. Nace Trincao ka shigo ka aikin cito, abin da muka baka kai kenan a wannan kara. Kuma ya mana abin da muke so. Tun daga shi yanzu ƙungiyar ta Portugal ta kai matakin wasan ƙarshe ko ce wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin UEFA Nations League. Dama abin da muka fita nema kenan, kuma mun same shi da yardan Allah insha Allah. Sai mu jira zagaye na gaba a watan Yuni na shekara ta 2024 da muke ciki. To bayan Portugal ta karkare wasan ta, wasan da yafi kayatarwa shine karawar ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Croatia. In ga maka an kai ruwa rana a wannan wasan. Kasar Faransa ta fara wannan wasan da zafin ta, ina gama tun ma kafin a je ko'ina. Usman Dembele da shi da Michael Olise su ne mutanen da suka ɗauki alhakin ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Kylian Mbappe kamar yayi tafiya, kamar bai dawo ba daga birnin Madrid din da yake murza wasanni gaskiya. Dan da sauransa alamun sun nuna tukuna har yanzu bai gama samun kansa ta hanyar da ya dace a cikin wannan tawaga ba.
Malam, bayan sun shaƙe ƙasar Croatia sun yi ta ƙwanƙwasa ƙofa an ƙi a buɗe. Michael Olise yake ƙarya ne, kai kaga bugun tazara alajin Allah daga yadi 20, haba malam, ƙwallo ake magana. Kai Michael Olise ɗan ƙwallo ne. Nace ni kaina nake nazari lokacin da ya zira wannan ƙwallon, nace to yanzu wannan a haka muke so ya buga Najeriya tsakani da Allah dai. Ka san Najeriya mun yi zawarcin sa fa a wani mataki, abin sai ya zo ya kiwa. Wallahi nace ai wannan yafi ƙarfin maganar gaskiya, Allah yafi ƙarfin irin su Faransa nan su ne daidai da shi wallahi. Wallahi tallahi. Kaga ƙwallo da ya zira malam, ƙwallo ta cuna ga maka. Nace to fa lissafi ya faɗa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Malam, bayan wannan ƙwallon karkare wasan ana maganar minti 10. Ka san duk ɗan ƙwallon da yake kan ganiyarsa ba duk abin da ya taɓa zai bi ta hanyar da yake so ne. Kuma abin da ya faru kenan da Usman Dembele a wannan wasa ƙwarai da gaske. Ya zira ƙwallo kawai shikenan aka wuce wajen a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ta warware ƙwallaye biyu da aka zira mata a zagaye na farko. Kai magana ta gaskiya shine tawagar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa sun sa zuciya sun kuma nuna nagarta a cikin filin wasa tare da jajircewa. Ka san in dai ana maganin ƴan ƙwallo ƙasar Faransa in baka ce ita ce ta bi ba to dole zaka faɗi ta a mataki na uku. Dan akwai ƴan ƙwallo ina ga maka matasa masu jini a jika wanda za su cece ka a duk lokacin da kake buƙatar a cece ka a daidai wannan lokaci. To shine abin da za mu jira mu gani a daidai wannan gabar a cikin sansanin wato wannan ƙungiya ta ƙasar Faransa, dan akwai sauran aiki a gaban su ko shakka babu. Kuma irin wannan nasara shine nasarar da zai ƙara ba su imani na cewa fa tabbas za su iya wato ba da jawabi na ban kwana mai kyau wa mai horis da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar ta wato menene sunanta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci, ƙasar Faransa kai afuwan a daidai wannan lokaci. To shine dai bayanin a halin yanzu. Kai akwai sako na musamman da muke ɗauke da shi a wannan mataki ƙwarai da gaske. Sako ne na musamman, bara mu karɓi wannan sako albashi idan mun dawo sai mu ɗora a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Dakata mana, dakata mana, shin ka ji labarin gasar cin kofin Balawunti Ramadan Cup da ake fafata a jihar Bauchi? A'a, in baka ji labari ba tabbas yanzu labari ya ishi ka ƙwarai da gaske. Don wannan gasa an shirya ta ne domin ganin cewa an ba da dama wa matasa su taka rawar gani a wannan gasa, su nuna bajintar su harkar ƙwallon kafa, su nuna iyakar iyawansu. Ko babu siyasa a cikin ta ko na minti guda, tsaftatacciyar gasa ce wanda babu siyasa ko na minti guda a cikin ta, kuma an shirya ta ne domin ganin cewa an nuna wa duniya tare da tabbatarwa matasa a jihar Bauchi cewar tabbas Balawunti yana taka rawa wajen taimaka matasa wajen haɗa kansu da kuma taimaka musu wajen taka rawar gani a harkokin ƙwallon kafa da ma sauran wasanni a wannan jiha gabaki ɗaya. Wannan gasa an shirya ta ne saboda wannan wata mai alfarma da muke ciki, watan Ramadana ƙwarai da gaske. Kuma ba kowa ba ne ɗauki nauyin wannan gasa illa Usman ya Shehu Darazo, wanda shi ma ya ƙware wajen ganin cewa ya tallafa matasa, ya taimaka musu sun taka rawa a harkar ƙwallon kafa, sun nuna iyakar iyawansu tare da nuna bajinta. Tunda ka sani a duniya ba wani abu da yake haɗa kan matasa, ba wani abu da yake taimaka matasa su taka rawa su nuna abin da suke ɗauke da shi ya ɗauke musu hankali daga aikata miyagun ayyuka kamar wato harkar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Shi yasa Balawunti da shi da Usman ya Shehu Darazo suka haɗa gwiwa a daidai wannan gabar domin ganin cewa sun taimaka matasa tare da tallafa musu don su manta da wasu miyagun ayyuka su kuma taka rawa a wannan gasa. Gasa ce da aka shirya ta wanda tuni aka fara fafata ta a ranar 21 ga watan Maris ɗin 2025 da muke ciki zuwa 28 ga watan Maris na shekara ta 2025 din. Ya zama na cewa kwanaki 8 kenan wato a cikin watan Ramadana, kwanakin ƙarshe na wannan wato wata ƙwarai da gaske. Kuma gasa ne wanda duk ƙungiyar da ta lashe wannan gasa tabbas akwai gagarumin kyauta na kofi tare da ba su lambar yabo da kuma buhun shinkafa guda biyu tare da kyautar naira 250,000. Ba a nan bayanin ya tsaya ba ƙwarai da gaske, ƙungiyar da ta kare a mataki na biyu ta ma tana da lambar yabo da za ta karɓa ƙwarai da gaske da buhun shinkafa guda biyu tare da naira 100,000 kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan gasa. Kana da daman da zaka iya kallon wasannin kai tsaye a ko ina kake a faɗin duniya a shafin Facebook kamar yadda kake gani. Wannan shafi na Abba Darazo, ka dangana a shafin Facebook, wasannin suna haskaka su kai tsaye, zaka iya kallon wasan a ko ina kake a faɗin duniya cikin kwancin hankali. Kana kwance a ɗakinka sai ka kalli yadda wannan gasa take gudana. Akwai fitattun 'yan wasa wanda suke fafata wannan gasa ƙwarai da gaske a jihar Bauchi. Fitattun 'yan wasa ne wanda sun kasance sun murza leda wa manyan kungiyoyi ƙwarai da gaske irin su Jafaru na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars wanda ya murza musu leda a shekarun baya. Akwai Zayyad kuma Kolina wanda aka fi sani da Fatu shi ma a jihar Bauchi tabbas yana cikin wannan gasa, ya murza leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wiki Junior. Kazalika akwai Abdulrahman Adwa a gefe guda, ga kuma Odeze wanda sun ƙara wannan gasa armashi tare da tallafa gasan domin ganin cewa matasa sun Halarci wannan filin wasa sun kalli waɗannan wasanni. Mutumi na har idan ka kai lokacin shan ruwa a wannan filin wasa, akwai ɗan guziri da ake bayarwa na kayan shan ruwa mutane waɗanda suka kai dare ƙwarai da gaske a wannan gasa. Akwai kyaututtuka wa jerin ƙungiyoyi da suka taka rawa. Akwai kyaututtuka wa ɗan wasa da ya fice ƙwarai da gaske a wannan gasa. Ana maganar buhun shinkafa tare da lambar yabo ƙwarai da gaske. Akwai kyauta wato mai horaswa da ya fice a wannan gasa shi ma ko shakka babu. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, akwai manhajar su wanda a daidai wannan lokaci idan ka duba description na wannan video ƙwarai da gaske kana iya samun damar da zaka tafi wannan manhaja kai tsaye domin ganin cewa ka kalli cikakken bayani akan wannan gasa tare da samun cikakken bayani na abubuwan da suke faruwa, har 'yan wasan da suke taka rawar gani, wasanni da za a fafata duka akwai su a wannan wato manhaja. Idan ka dangana zaka sami cikin kwanciyar hankali. Kada ka bari a baka labari. Balawunti shi da wato Usman Ya'u Shehu Darazo sun taka rawa wajen tallafawa matasa ƙwarai da gaske a wannan gasa. Yawa cikakken bayani kenan dangane da wannan gasa na musamman ƙwarai da gaske da aka shirya domin ganin cewa an ba matasa dama sun taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske a wannan gasa ma musamman a halin yanzu. Magana ta gaskiya shine nan ba da jima ba ma zaka gani a cikin gasar ko shakkawa ba, tunda na ga muku na kusa in dangana jihar Bauchi, kuma an riga an shiga zagaye na uku ma na wasanni a wannan gasa da aka shirya. Gasa ne wanda kamar da kaji gasa ne na wato Balawunti Ramadan Cup wanda wato Usman Ya'u Shehu Darazo ya shirya domin karrama shi Balawunti a jihar Bauchi, domin ganin cewa ya nuna masa godiya tare da wato nuna masa karamci na guduma da yake bayarwa wajen taimakon mutane a wannan jiha ta bangarori daban-daban ƙwarai da gaske. Nace irin abin da muke so kenan, in ana buga irin waɗannan wasannin ba abin da zai sa matasan mu su tsaya suna ɓata lokacinsu akan abubuwan da ba su kamata ba. Gasan ƙwallo tana ba da dama mutum ya abubuwa da dama ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. To wasanni zagaye na uku da aka shiga a daidai wannan lokaci, ranar Talata za a da fafata wasanni tun da misalin ƙarfe 4:15. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Younger Generation za ta ɓarje gumi da Special 11 a daidai wannan lokaci na 4:15, yayin da ƙarfe 4:40 Wunti Selection za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bauchi Young Stars kamar da kake gani a daidai wannan lokaci. Da misalin ƙarfe 5:05 Bauchi Pro za ta ɓarje gumi da Sport Supply duka a babban filin wasa da ke jihar Bauchi na wato Abubakar Tafawa Balewa a daidai wannan lokaci. Ka dangana ka kalli waɗannan wasanni. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Turum da misalin ƙarfe 5:30 za ta ɓarje gumi da MKW Selection su ma a wannan filin wasan duka za a fafata waɗannan wasanni gabaki ɗaya. Kar ka ji ana maganin 4:30, 5:30, kai tunanin za a kai dare za ka sha ruwa a wurin. A wurin za a baka kayan shan ruwa kamar yadda ka ji bayanan cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Ka dangana kawai ka kalli waɗannan wasanni. Kuma wasannin ma a ko ina kake a faɗin duniya za ka iya zuwa ka kalle su cikin kwanciyar hankali a shafin Facebook na Abba Darazo kamar yadda ka ji bayanin. Da Allah da Annabi mu je mu bibiyi wannan shafin, mu bi bayani a wannan shafin ƙwarai da gaske. Ka san kwana biyan da babu tallan nan fa ido ya rena fata. Magana ta gaskiya kenan. Kuma wannan tallan gabaki ɗaya ƙari ne akan matakin jama'a da zan iya kawo. Da Allah mu je mu bi wannan shafi a shafin Facebook na Abba Darazo, akwai link ɗinsa a ƙarƙashin description na wannan bidiyo. Mu je da Allah mu bibiyi wannan shafi, mu ƙara jama'a wannan shafi domin ganin cewa an samu abin da ake buƙata. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Allah ta a daidai lokacin da ni ma nan ba da jima ba za ka gani a cikin togar mutane wanda suke halartar kallon waɗannan wasanni Allah ta a daidai wannan gabar. Kai mu ajiye waɗannan bayani a wannan mataki, mu karkare bayani a gasar cin kofin UEFA Nations League. Dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya zira ƙwallo mai kyau ƙwarai da gaske a karawar ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato ƙasar Netherlands a wannan wasa da suka fafata. Na san da yawa suna ai ya barar da bugun da kasi mai tsaron gida, ai ya barar da bugun da kasi mai tsaron gida. Nace zancen banza zancen wofi. Ya taka rawar gani a wannan wasan. Da ba dun ƙwallon da ya zira ma ƙasar Sifaniya ba za ta yi maganar ta tsinci kanta a wannan mataki na wato maganar fafata wannan wasa da kuma yunkurin buga bugun da kai sai mai tsaron gidan da zai kai ta ga tudun mun tsira ba. Shine bayanin. Yawa Lamine Yamal ya zira ƙwallo mai matuƙar kyau a wannan kara, ina gaya maka. Ƙwallo tacu ya karɓe ta, ya ajiye ta, ya yanki ɗan wasan baya tukunna ya ɗarke ta ya ce mata je ki shiga can, ta tafi ta je ta shiga. Dan ma yana azumi ne hakan ba, an sha ruwa bai wani ci abincin kirki ba, kuma je barar da bugun da kai, amma maganin gaskiya tun da ya ɗauki ƙwallo ni jiki na bani ba zai ci ba, saboda yanayin da ya nuna jikinsa da sauransu, jikinsa a mace, ka dage ka azumi ne, an masa uzuri azumi ne. Eh kuma yaro ne dama, shekaran sa ne dududu 17 yake, duk wannan garaɓasa yake ba mu. Yawa duk wannan rawan da yake taka garaɓasa ne, amma ka ga yadda ya zira ƙwallo ai. To Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya ce wai dan Barcelona ne, kuma jurin yan wasan Barcelona Ferran Torres shi da Pedri sun cece shi, kuma tabbas abin da ya faru kenan ƙwarai da gaske a wannan wasa.
Shine kawai, amma akwai laifin shi ma mai horas da 'yan wasan ƙasar Spaniya Luis de la Fuente. Me zaka ajiye Pedri a benci cikin kwanciyar hankali haka kawai? Ai kaga ta nuna yana shigowa ko wasan ta sauya ga baki ɗaya da yake gayan maye ne. Wala ka rabu da Pedri nan, jan wuya ne na buga a jarida, billahi azum ina ga maka. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, tun daga shi ma ya kafa tarihin zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihi da ya zira ƙwallo a wannan gasa na cin kofin UEFA Nations League. Shekara 17 da kwanaki 253 shine abin da ya kasance shekarun wannan ɗan wasa a daidai lokacin da ya zira waɗannan ƙwallaye. Kai, mu bar waɗannan bayanan a gasar cin kofin UEFA Nations League na fara karewa. Ka san yanzu azumin nan sai a hankali, sai mutum yana lallaɓawa ne, yana duba lissafinsa kafin lissafi ya kwaɓe masa. To mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, mu ji bayanai da muke ɗauke da su. A cikin sansanin Barcelona, Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe mun naɗa shi yanzu shine sabon zakin kurra. Yawa, zakin kurra ne shi, ba ma zakin ko ina ba, ba na Barcelona ba, zakin kurra muka naɗa shi. Yau wannan ai ba wanda isa ya tuhume ni akan na naɗa sarauta a kurra kam. Ba ruwa na da sarkin ina, ba ruwa na da mai sarauta a wuri, wannan nawa ne, to na bashi. Saboda mutane da suke korafi, na ji yana magana zai sare takobi ya sare mutane dan ya malama ya barar da bukun da gaske masa ita, nace masa yayi haƙuri. Yawa, yayi haƙuri. Magana ta gaskiya kenan a wannan mataki, ko shakka babu. Amma dai mutane da suke kuza a shari'a wai ana ta wani kwan gaba kwan baya ce duk yana daidai da su. Nace to ai shikenan, magana ya riga da ya kare ƙwarai da gaske a wannan mataki. Masu bayani kan faifan bidiyo kuma ina kallon ku. Yau wasu na magana a awa 24, wasu na magana a awa 10, wani yana kiran a sati, ko kuma so kuke mutu. Maganan gaskiya, ina zan iya wannan? Ai ba zai yi ba. Ku ci gaba da bibiya dai, kullum za a ci gaba da ajiye faifan bidiyo. In ka samu minti 10 ka ya ishe ka, magana ya riga da ya kare. A satin an lissafa yana baka bayanin awa 70 akan ƙungiyar kama, ko in ce minti 70 kai, minti 70 kaga ai ya ishe ka, zaka lallaba cikin kwanciyar hankali ma kuwa. To shine dai, amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, tunda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa akwai hukunci na ƙarshe yanzu da ake dako kan rajistar Dani Olmo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Rajistar sa ka sani za ta kare ne a ranar 7 ga watan Afrilu. To an ce nan ba da jima ba, kotu ta riga ta gama bibiyan bayani, ana jiran ta yanke hukunci ne ta kuma fito ta sanar da cewa ga hukuncin da ta yanke kan Dani Olmo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Nace muna jira idan ba akan ku, in an dakatar da shi kuma sabuwar rikici ne za ta balle, in an bar shi kuma duk rikici ne tsakanin hukumar gasar cin kofin La Liga Javier Tebas shugabanta da sauran bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To kan raunin dan wasa Pau Cubarsi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa an riga an kammala bincike kan wannan raunin gabaki ɗaya, bayan Barcelona ta tabbatar da cewa ta bibiyi raunin da kuma wato ba da likitoci dama su binciki wannan rauni tare da tabbatar da kwanakin da ɗan wasan zai ɗauka yana jinya. Bayanan da suka fito, saboda sun ce bayan awanni 48 ne za a wato bibi wannan rauni, kuma bayan awanni 48 ɗin bayanai sun tabbatar da cewa babu wani mummunan abu da ɗan wasa yake ɗauke da shi, kuma da yiwuwar ma zai iya tunkaran wasa da Barcelona za ta murza a ranar Alhamis ɗin nan. Dan bayanai sun tabbatar da cewa raunin nasa ya samu sauƙi sosai ma bayan awa 24 da likitocin suka kammala binciken su, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to ai shikenan, magana ya riga da ya kare, Cubarsi ya riga dawo, babu wata matsala a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kan maganar raunin wannan dan wasa. Shi ma dan wasa Inigo Martinez a cikin sansanin Barcelona an bayyana cewa rauninsa ana samun ci gaba, kuma da yiwuwar ma zai iya tunkaran wasa a ranar Alhamis shi ba. A daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay take lissafin sallamar da ɗan wasa Ronald Araujo na cewar fa idan ya tafi za su fuskanci koma baya saboda mahimmancin wannan ɗan wasan a cikin togar su. Marcelo Bielsa yana nazari, yana ci gaba da nazari kan maganar sallamar da ɗan wasan, inda yake ganin ba zai yi ya tafiyar da shi ba sai dai idan har wato ɗan wasan ya wato fafata masa wasannin da yake buƙata kafin ya sallama shi ya koma cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yake to idan Araujo, idan wannan ka ya murmure ma, Pau Cubarsi ba su da damuwa, sai dai dan kawai ana maganan saboda tsaro ba dan tsoro ba, sai dai dan haka. Amma in ba dan haka ba, ba wani abu da zai sa su buga hankalinsu kan lamarin wannan rauni na wato ko in ce kan lamarin dawowar dan wasa Ronald Araujo cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar, bayanai dai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, daraktan ƙungiyar Deco ya yi imanin cewar tabbas ba a isa a taɓa mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen a cikin sansanin ƙungiyar ba saboda nagartarsa da iyawansa da kuma nasarorin da ya cimma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Babu mutum ɗaya wanda yake sanya alamar tambaya kan iyawar Marc-Andre ter Stegen a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai lokacin da suke sa ran cewa mai tsaron ragan zai dawo nan da wato makonni 3 ya ci gaba da murzale da wannan ƙungiya. Da ci aikin banza. Ter Stegen din ai wannan bugaggen dan wiwi ma Szczesny ya fi shi billahi lazi. Raunin mai tsaron raga Ter Stegen shine rufin asirin Barcelona da suka samu Szczesny nan. Ai tun da Szczesny ya da kan ganiyarsa kaji an daina maganar korafi na mai tsaron raga, amma kai ka sani idan da Stegen yana nan habawa sai na kaya ma ne ka san halin sa billahi allazi la ilaha ka sani dan shirme ne yanzu zai kwafsa kafin tafiyan raunin ma ai ka ga da aka yi ta gogobe kai a wasan da ya tafi raunin ma ka ga da aka yi ta tashin hankali karawan Villarreal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Rufin asirin ku kenan tunda yanzu gashi ma bayanai sun tabbatar sai har idan Barcelona ta cire mai tsaron ragan ta Szczesny daga rajistar da ta yi masa a gasar zakaru tukuna mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen zai iya murzale da wannan gasa. Yace to ai kaji inda zancen ya kwana. Kan shirye-shiryen tunkaran kasuwar musanyar ɗan wasa Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa tana kallon Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya da Atalanta. Yace wallahi da kun taimaki kanku kuwa. In kuka sayi Lookman ba ha ba wa mai ne ba ma'aikaci ne in ya zo ya haɗe tare da su da Lamine Yamal da Rafinha nan Allah kuɗi ban yan kallo. Kun ƙara wuta ne kawai a cikin wutan da take ci da kuma yajin da ke kan wutan. Billahi lazi. Lukman bayanai sun tabbatar da cewa yana da mafarkin murzali da ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma kuɗi da ake buƙata a kansa gabaki ɗaya euro miliyan 30 ne dududu domin ganin cewa an ci fanar da shi ya dangana ƙungiyar da yake buƙata. Amma fa ba shi kaɗai ba ne. Luis Diaz shi ma ɗan wasa ne wanda Barcelona take kallon sa kuma shi ta fasan ma ta kawo inda shi ma aka bayyana cewa yana da mafarkin murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yanzu yana dako ne. Barcelona shin za ta kawo tayin ɗaukan sa ko ba za ta kawo ba a cikin sassanin ƙungiyar. A daidai lokacin da duka dai bayanai suke ƙara tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona tana da sha'awar cefano sabon lamba biyu inda Hansi Flick yake ganin cewa ƙwarai da gaske Hector Fort ɗan wasa ne wanda fa Barcelona ba za ta iya saka fatanta a kansa ya maye gurbin Jules Kounde a daidai lokacin da suke son ba da hutu wa Jules Kounde a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona ba. Yanzu rahotannin sun ce Barcelona hankalin ta karkata ne kan cefano matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco Vanderson. Ɗan wasan shi ma yana da sha'awar dangana ƙungiyar ta Barcelona kuma sun fara alakanta shi da ɗan wasa Dani Alves sun bayyana cewa akwai kamanceceniya tsakaninsu. Na kaji abin da bana so. Yayi zaman sa a Vanderson, Alves yayi zaman sa Alves shikenan. Vanderson ya zo taka rawa a matsayinsa da Vanderson a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To shine bayanan a daidai wannan lokaci. A wato Barcelona kuma rahotanni sun ce tana nazari dangane da wato mika buƙatar ta ga mahukunta a gasar La Liga na su buga wasannin su uku na farko a wato wajen gida a farkon kakan wasa mai kama kafin su kammala shirya filin wasa na Camp Nou su dawo su ci gaba da murzali da a wannan filin wasa. Kasan akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Manchester City da ya zo same ni da safe yana korafin cewar tabbas an ware su kwanakin nan. Nace masa ai abubuwan sai a hankali ne. Ni dai in ka gabance ba to babu ne gaskiya. Kuma ya fahimci bayanin ƙwarai da gaske ce ya sani. Ya masa to hutun wasannin ƙasashen kenan. Bayanan sai dai a same su jifa jifa hakan nan shikenan. Haka dai ake ta haƙuri kawai ana lallaba domin ganin cewar an samu abin da ake buƙata. A cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci da kakarsu take ƙara muni, to a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City take ƙara samun tabbacin cewa Pep Guardiola zai zauna ƙungiyar kenan. Suna so ne a daidai wannan lokaci su karkare kakar wasa ta bana kawai gabaki ɗaya. Yawwa, suna jira ne kakar wasa ta bana ta kammala, hankalinsu ya karkata ne akan kakan wasa mai zuwa kuma da kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa. Ka sani suna yunkurin inganta tawaga don bayanan sun tabbatar da cewa har yanzu tana nazarin karo dan wasan tsakiya guda ɗaya tare da shefano dan wasan baya lamba biyu guda ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar. Karar a fili aka bayyana sunan dan wasan Andrea Cambiaso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. Amma bayanan sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ba shi kaɗai ba ne, akwai sauran jerin 'yan wasa da City take kallo. Shine dai dan wasan da ƙungiyar ta yi yunkurin cefano a watan Janairu haƙar ta bata cimma ruwa ba, amma ba za ta koma a kasuwar musanyar dan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma rahotannin sun ce City abubuwa suna iya wato ta'allaka ne akan kafaɗin 'yan wasa da suke shirin cefanarwa da kuma waɗanda za su bar ƙungiyar. Amma fa magana ta gaskiya shine akwai kuɗi a cikin sansanin City, ko sun sayar ko ba su sayar ba, kuɗaɗe suna nan a asusunsu, kuma ko sun yi cefanen ko ba su yi ba, ba za su taɓa karya doka ba. Ko miliyan 500 City ta kashe yanzu ba za ta karya doka guda ɗaya a gasar ajin Premier ko ƙasar Ingila ba. Dan kasan suna da hatsari, sun riga sun gama shiryo ta tun a shekarun bayan ga maka.
Komai ya riga ya kammala, yanzu kawai gara ta suke ana ci gaba da tafiya shikenan. To shine, amma na ga maka ji tsoron City a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa. Za su ƙara yin cefane. Kaga yanzu sun karfan miliyan 200, amma duk da haka gwagwarmaya suke a ƙungiyar ta Manchester City a wannan kakar. An kore su a gasar zakaru, an kore su a gasar Carabao, ba su lashe ta ba. Gasar cin kofin FA ne kaɗai gasar da ya rage musu. Gasar ajin Premier mun sani ba za su iya lashe wannan gasa ba saboda tazarar da ke tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan mataki, ko shakka babu. To shine inda rikice-rikicen suke a gaban mai horo sa Pep Guardiola daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma na gaya maka, cefanen dama sun yi ta ne domin ganin cewa sun fara shirin tunkarin kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Marmoush ka sani nan da shekara 10 a cikin sassanin City yana nan kuma zai taka rawa. Erling Braut Haaland kan ma ba a tusu. Yawwa, Savinho shi ma yana nan. Kai 'yan wasan da suka cefano a kasuwar da ta gabata ma kawai. Su je Umar Marmoush da shida ɗan wasa Victor Reis da Abdulkadir Khusanov, dukansu yara ne. Da kuma menene sunan ɗan tsakiyar sannan ma wanda suka ci falo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka gane tsabar ragin kansa ya mutu ma na ma manta sunansa. Me yasa nake manta sunan ƴan ƙwallo ne yanzu? Kai na ya zafi ne ba. Ba za ku gane ba, rashin bacci ne kawai ke damuna an gaba. Billahi lazi. Abubuwan sai godiya kawai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Ka duba sunan ya ke zo, Nico Gonzalez. Yawa, Nico Gonzalez da suka ci falo waɗannan ƴan wasan duka duk shiri ne na tunkaran kakan wasa mai zuwa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester City. Amma lokaci zai tabbatar mana dukkan abin da muke buƙatar sani a daidai wannan gabar. Dole su sayi ɗan wasa lamba 2 dan ka sani Kyle Walker ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan. Bangaren tsaron baya ta tsaki kan babu damuwa, akwai ɗan ƙwallo isassu ko da rauni ko ma rauni yanzu. Shi ma ɗan wasa Josko Gvardiol kada ka ga yanzu yana ta buga ƙwallo ba ruwansa da rauni, ana ta kai kawo sai kakan wasa mai zuwa shi ma dole jikinsa ya gaya masa ai. Kuma maganin gaskiya ƙwallon da su Manuel Akanji da shi da su Ruben Dias da Nathan Ake duk suka buga da su John Stones, ɗan wasa wato Josko Gvardiol bai buga ƙungiyar ta Manchester City ba. Ko Pedri jikinsa, ko Rodri jikinsa ya ba da wuri a tsakiyar fili ƙwarai da gaske. Suke DB kan ma ba a labarin su. Jack Grealish a cefanar da shi shine rufin asirin Manchester City a wannan mataki. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa City a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, manyan su manya kenan a daidai wannan lokaci. Mu tsaya mu dubi manyu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta kwance mu dubi manyan su manya a daidai wannan lokaci. Manchester United ƙungiya ne wanda ka sani tabbas ta ba da aron Marcus Rashford, kuma aransa da ta bayar bayani ne ga baki ɗaya da ya ta'allaka akan maganar yadda za a yi darajar ɗan wasan ta tashi a kasuwar musanyar ɗan wasa. Abin da sa suka ba da aransa kenan dan suna son sayarwa. Albashin Rashford matsala ne a manyu yanzu, yanda Sir Jim Ratcliffe yake bayanin cewa zuwa ƙarshen shekara da batun matakan da suke ɗauka ba da an samu an kulle ƙungiyar saboda babu kuɗi. To kaga ko dole su yi nazari akan ƴan taro da sisin da suke kashewa wajen biyan waɗannan ƴan ƙwallon su rage shi gaba ɗaya. To shi yasa dole dole Rashford ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan gabar. To rawar da yake takawa, komawansa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila tabbas ta ɗaga darajar ɗan wasan a wato zukatan mahukunta a cikin sansanin Manchester United. Dan sun ƙara mara farashin ga maka yanzu. Dan yanzu ƙungiyar bayanai sun tabbatar da cewa tana nazarin buƙatar fam miliyan 60 ne domin ganin cewa ta ci fanar da Marcus Rashford akan yarjejeniya ta dindindin. Nace eh to kuɗin da yayi kyau gaskiya. Nagartar Rashford da iyawansa, musamman Rashford ɗin da muka sani a shekarun baya, wanda idan ya samu kwanciyar hankali a ƙungiya zai taka rawa kamar yadda yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, tana da matuƙar tasiri ƙwarai da gaske. Tabbas akwai nagarta, akwai iya ƙwallo na ga maka ko su Bruno Fernandes za su ga maka Marcus Rashford ya iya ball, amma kuma matsalar shine zuciya, shine inda damuwan yake. Wani lokaci hankalinsa da tunaninsa shine abin da baya nan a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. To gashi dai kamar Aston Villa ya samu wannan, to fan miliyan 60 shine abin da ƙungiyar ta Manchester United take buƙata. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana son wannan kuɗi ne a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa don ta sallamar da Marcus Rashford ya kuma dangana sansanin ƙungiyar da yake son dangana. Kuma Aston Villa ita ce kan gaba a cikin waɗannan bayanan kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Aston Villa ita ce ƙungiyar da kai tsaye take buƙatar wannan kuɗi, wacce take buƙatar wannan ɗan wasa fiye da kowace ƙungiya a cikin jerin ƙungiyoyi da suke yaƙin neman ɗaukar Marcus Rashford a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Yake to yanzu mu kalli jerin ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon ƙafa. Su waye ne suke buƙatar Marcus Rashford? Barcelona, akwai bayanai a Barcelona kan ɗan wasan gefe da suke zaurci halin yanzu ba. Muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba zai taɓa buga masa. Chelsea ba zai yi wuya je Chelsea gaskiya, amma da za su same shi da za su samu ɗan ƙwallo ƙwarai da gaske wanda zai ɗauki tawagar ya kai su ga tudun mun tsira. Kuma Chelsea suna da kuɗin da za su iya biya.
Ɗan ɗaukan Marcus Rashford don gaya maka suna da shi. To sai ina kuma PSG ai yanzu ba su bukatan kowa. Desire Doue, ga Kvaratskhelia, ga Usman Dembele, duk 'yan wasan gefe ne da suke wuta a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. To kuma sai ina Real Madrid, Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo, ga su Arda Güler da su Endrick ma suna jiran kota kwana. Kaga babu wata ƙungiya. Babu. Ina ga sai dai Chelsea da zashi, amma ba mu sani ba. Wataƙila wata ƙungiya ta shammace mu gaba kiɗa ta yi yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa akan contract na dindindin a wannan kuɗi da euro miliyan 60 da Manyu da saka akan wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Ka san me, mu bar manyan nan haka, mu dangana ƙasar Sifaniya kawai a daidai wannan lokaci, mu duba bayanai da muke ɗauke da su. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, idan muka faro daga wannan ɓangare, bayanan da suke fitowa a daidai wannan lokaci sun tabbatar da cewar dai ɗan wasa Federico Valverde na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid ɗan wasa ne wanda ya ɗan samu wata matsala a karawar da ƙungiyarsa ta yi a wato karawan ƙasar Uruguay ɗin kenan, kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce ai dama mun san akwai matsala, saboda ka sani an bayyana ya buga wasanni da raunuka a kwanakin baya bayan nan. Kafin nan ma akwai bayanai da suka tabbatar da cewa ɗan ƙwallon kawai jajircewa ne da saka jiki da kuma ƙarfin hali yasa yake buga wasanni. Na da ina gargaɗin Real Madrid tun lokacin da Antonio Rudiger ya samu rauni, nake cewa saura Federico Valverde, saura Federico Valverde, saboda la'akari da irin mintunan da yake bugawa. Da na bincika mintunan da Federico Valverde ya buga a wannan kakar Real Madrid kaɗai, ya buga wasanni 44 a wannan kakar, ya samu nasarar wato kammala kilomita 12, kilomita 12,000, kamar da bayanai suka tabbatar shine abin da Federico Valverde na ƙungiyar Real Madrid ya kammala. Ya buga mintuna 3,694, a gana maganar mintuna 3,700 kawai. Tunda minti 6 ne babu a mintuna 7,000, to mintuna dubu wato uku kenan da 700, mintuna 3,700 yanzu haka a watan Maris, wanda muna da cikakkiyar wata zuwa wata biyu ana za a yi ana ƙwallo kafin a gargare ta, zai iya buga mintuna 5,000 fa, ko fiye da haka ma ga maka, ko mintuna 6,000 ma zai iya buga a kakan wasa ɗaya. Kai malam, Federico Valverde ba mutum ba ne ƙwarai da gaske, inji ne, amma fa zai buga, wallahi tallahi zai buga. Ku bi a hankali shine matsalar kawai, shine damuwan a daidai wannan lokaci. Lallaba irin waɗannan ake saboda mahimmancin su da kuma tasirin su a cikin tawagar ɗan wasa. Amma Ancelotti in dai zai gan shi jikinsa rawa zai sai ya saka shi hankalinsa zai kwanta. Na san halin sa. A to balle shi yanzu da yake lalube a cikin duhu, yana ƙoƙarin tsinduma a cikin ruwa, shi ya san akwai tashin hankali. To shine inda bayanin yake a daidai wannan lokaci. To dangane da makomar Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ka sani an samu bayani a kwanakin baya bayan nan, kuma rahotanni a daidai wannan gabar suna ƙara tabbatar da cewa Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Bayer Leverkusen mai horaswa ne wanda fa tabbas ana sa ran nan ba da jima ba, nan da wasu 'yan ƙanƙanin lokaci tabbas ƙungiyar ta Bayer Leverkusen za ta tabbatar da zamar wannan mai horaswa na akalla kakan wasa guda ɗaya kafin ya tsallake ya bar ƙungiyar. Na ce dai to Carlo Ancelotti zama daren dam kenan mai gidanmu, yana nan ba inda za shi. Wato yunkurin ku dai dama ya kare akan matakin lashe gasar cin kofin zakaru ne. Idan har Ancelotti ya ka gasar cin kofin zakaru, masu zagin sa ma kowa zai ɗinke bakin sa, ya ja bakin sa, ya shiru, ya rufa kai ne asiri, saboda mu ne za mu fito da yan bumburutu mu sa a ita hayaniya a gari, ba wanda ma zai ce komai, saboda tabbas Carlo Ancelotti ya kawo muku wannan gasar. Amma kuma cin gasar jan aiki ne ƙwarai da gaske a wannan mataki, ko shakka babu. Kuma ba wannan ba, yanzu idan har Xabi Alonso zai zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, to fa tabbas bayanan da suke nuna cewa Real Madrid tana iya sallaman Carlo Ancelotti idan har bata lashe kofin da take buƙata ba, to akwai tasgaro tare da matsala kenan a cikin waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, amma dai bari mu jira mu gani, shin wannan mai horaswa zai zauna ne a ƙungiyarsa ta Bayer Leverkusen ko zai dawo ya karɓi aikin wato Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, wanda akwai sauran aiki a gaban zaman ga maka. Da yiwuwar suna iya tunkaran Barcelona sau uku daga yanzu a ƙarshen kakar wasa a wasanni guda uku masu muhimmanci. Yanzu dai muna da tabbaci muke da shi na cewa za a buga ɗaya a watan Mayu shekara ta 2025 nan. Watan Mayu wata mai zuwa ne, watan can gaba kai, watan Mayu ba shine watan ƙarshe na kakan wasa, kuma ranar 11 ga wata za su buga wannan wasan. Tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu na ga maka akwai ɗiban 'yan kallo tare da bata kashi da kuma yin kare jini biri jini ƙwarai da gaske a wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su buga. Jan aiki ga mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a nata ɓangaren tana nazari ne na ganin ta yi amfani da daman da take da shi a hannunta Na ta kammala dukkan cefanen da take buƙata a ƙarshen watan Yuni mai zuwa. Kafin ma a shiga watan Yuli, kaga tana so ta yi amfani da damar da take da shi a cikin littattafan ta kenan kafin a buɗe sabon littafi. Take so ta yi wannan tsiyan a ƙarshen watan Yuni. Tana so ta kammala cefanenta duka a wannan matakin. An ce tana buƙatar cefano sabon ɗan wasan gaba lamba 9 da kuma ɗan wasan gaba Badami, kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda yake buga gefe. To yanzu rahotanni sun ce a halin yanzu ƙungiyar ta Barcelona ko ce ƙungiyar ta Chelsea tana fatan cewa sallamar da 'yan wasa da take ba da aron su zai taimaka mata domin ganin cewa ta yi duk wannan cefanen da take buƙata. Kuma ana ganin sallamar da 'yan wasan zai taimaka ƙungiyar wajen cefano sabon ɗan wasan gaba a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Nace to ai kaji inda rikicin yake. In dai har sai kun cefanar kafin ku saya, to tabbas ba ku ɗauki abin a matakin da ya kamata a ce kun ɗauke shi ba. Yanzu har Chelsea ne take nazari akan maganar sayan ɗan wasan gaba, wai sai ta sayar da wannan ta sayar da wancan kafin ta sayi ɗan wasan gaba. Kuna cikin rikici. Ku ci gaba da sayan su Giovanni Kenda, su menene sunan sa wai Dario Essugo, Allah kuna ruwa. Kar ku je ku sayi Victor Gyökeres ko Victor Osimhen ko Liam Delap ko wani ɗan wasa mai nagarta a kasuwar musanyar ɗan wasan gaba ba. Ido zai rena fata. Za ku gaya musu ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kai a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattaunawa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan mataki, bayanai sun tabbatar da cewa tabbas akwai jerin ƙungiyoyi wanda suke zawarcin Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. An bayyana sunan Arsenal da sauran jerin ƙungiyoyin wanda ba a bayyana su ba a wannan mataki da suke zawarcin ɗan wasa Bruno Guimaraes da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Amma rahotanni sun ce ya zuwa yanzu babu wata ƙungiya da ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ko ɓangaren Bruno Guimaraes domin ganin cewa an shiga tattauna kan wani abu. Bayanan sun tabbatar da cewa tabbas a cikin jadawalin 'yan wasa da Edu Gaspar, tsohon daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin yake da shi, akwai sunan Bruno Guimaraes, saboda dukkan sun fito daga yankin ƙasar Brazil ne. Amma yanzu kasan sun yi sabon darakta, to ba a sani ba ko Andrea Berta yana da wannan ɗan wasan a cikin lissafinsa. Shine abin da za mu jira mu gani a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona ko ce Arsenal ɗin nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Bari dai mu zuba ido mu gani. Kaga Salah ma ya taka rawar gani a ƙasar ta Masar, ya ƙara zira ƙwallo wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Yanzu a wasanni shida yana da ƙwallo shida, tallafin zira ƙwallo guda uku. Salah kenan. Jan wuya ba, tallafin zira ƙwallo, zira ƙwallo a raga. Ka bar wa Mo Salah kawai a cikin sassanin Liverpool da ƙasar Masar. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.